Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
To, wato malam, kamar yadda na gaya maka, na rasa abin da yake damu. Dukkanin abin da na taɓa a rayuwa to ya lalace. Sai in ɗauki kuɗi in sa jari a cikin harka, nan da nan kamar yadda ka san na sa mata makamashi, sai abubuwa su lalace. Ni har na fara tsangwamar kaina, ina ganin kamar wani abu ne yake faruwa da ni. Sai na ce to bari dai yanzu in yi maka bayani, malam.
Wato Alhaji, babu shakka kai mutum ne wanda yake wato da tarin dukiya da kuma abubuwan da suke gaban sanai, amma babbar matsalar da kake fama da ita, mahassada ne suka kewaye ka suka yi maka yawa.
Masu da malam?
Babu abin da suke buƙata in banda su ga sun ture ka, sun taka matakin da kake kai. Kai ƙarshe ma buƙatar su su kar ka su ga baka rayuwa a doron ƙasa. Wannan shine shirin da suke.
To malam, su waye wayannan suke hasada da
Abokan harkarka. Eh, abokan harkarka. Kuma babu abin da ya kamata kurin in banda a yi yunkurin yadda za a yi maganin su, shikenan kun abin da kawai ya kamata.
Ba matsala insha Allah. Ba damuwa.
Kana ji na da kyau? Maganin biri karan maguzawa. In dai zaka ba da haɗin kai ka tuka kai duk sharadin da aka gindaya maka, kai abin da aka gindaya maka, sauran aikin bar mu da su. Mun san ba za yi. Eh, ƙwarai da gaske.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Hayya, bakwa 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 bakwa, hayya. To na gani. Kina ji?
Eh.
Ha, wannan duk mai sauƙi ne.
Alhamdulillah.
Bari in baki yau. To gashi. Kin ga wannan?
Eh.
Kin ga wannan?
Na gani.
Ta je ta saki jikinta ta zage, ta yi wanka da shi.
Ba sha, malam?
Babu magana sha, wanka kun za ta yi da shi.
Insha Allah.
Duk abin da ya biyo ba sai ki zo ki sanar da ni.
Insha Allah.
Sai a gaya mu a ce mun ga abin da ya wakana.
To.
To abin da kuma za a kawo, wato a nemi kaduwa a turo. A ki san kaduwa ko?
A ban.
Ba san kaduwa ba? Wai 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 wai. Bunsuru ƙato wanda aka dandake mai dogon gemu shine kaduwa.
Oho.
Eh, shine kaduwa. Maza da ka ba wani magana cigiya ba ne.
In Allah ya yarda.
Eh, da an tafi ƙasar Zaria.
To.
Akwai bunsuru iyalan da dagakke ƙato mai dogon gemu shine kaduwa.
Za a yi Na gode.
Eh, maza.
Yawwa.
Eh. A turo kaduwa. Bakwa bakwa ai ashe fa rubutu zan.
To gashi nan, wanka kawai ya ce zaki da shi. Amma ba sai kin sha ba.
Gaskiya Umma, ba zan iya amfani da wannan abun ba. Gaskiya.
Okay, ja in ja zaki yi da ni? In bar abin da nake in je in karɓo miki ki ce ba za ki yi amfani da shi ba?
Ki yi haƙuri Umma. Ba jayayya zan yi da ke ba Umma, domin ba ki koyar da ni hakan ba. Me yasa kike so ki sabar wa zuciyata abin da ya kasance bako a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? Ba na buƙatar ɗaci a lokacin da harshe na ya saba da zaƙi. Ya za a yi na fitar da kaina daga cikin haske, na kai kaina duhu? Gaskiya.
Kina da buƙata komai tsananin ta.
Ki yi haƙuri Umma. Na tabbata soyayyar da kike min shi ya ba wa shaiɗan damar baki shawarar cewa akwai wani mai taimako bayan Allah. Tabbas ina ƙaunar mijina, amma ba mai iya mai da ni gidansa sai Allah. Domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa Duk wanda ya je gidan boka ko ɗan duba, to haƙiƙa ya kafirce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Wata ruwayar kuma ta kawo cewa ba za a amsa sallarsa ba har na tsawon kwana 40. Da haka ki haƙuri, komai lokaci ne.
Allah ya miki albarka. Da kika kasance mai tarbiyya ta gari.
Amin Umma.
Insha Allah kuma ba zan sake komawa ba.
Na gode.
Ba komai.
Na gode.
A gaskiya malam, ai wannan aiki yayi. Ga ƙofar gidana sai ka ce bakin kasuwa. Mijina kuma sai yanda na yi da shi.
Ai na gaya miki. Ai na gaya miki. Ya kika gani?
Shine na zo godiya da sa albarka. Sauran wannan aikin kuma sai na zo.
Ai ki kwantar da hankalinki. Ba ki ga komai ba tukunna.
Allah malam.
Ba abin da kika gani. Bisa dai wannan al'amarin ba kika komai ba. Wannan aiki da kike magana, na riga na yi bincike, aiki ya tabbata kuma kamar kin samu nasara kin gama. Amma fa da sharadi.
Malam, me sharaɗin kuma?
Yawwa yar gari. Wato sharaɗin ba zuwa zaki kije ki ba wani labari ba. Kar ki je zaki taho gurin mai nasara zaki, a'a, ba ruwanki da wannan. Bakin ki alaikum wa iyaka ya naka.
To malam, shafa min inji.
Ki taso kawai ki zo daga misalin ƙarfe 10 na dare, abin da ya kai 11 ko 12, sai ki zo sai mu zauna ni da ke kawai mu biyu, sai mu warware da abin za mu warware.
To malam, shikenan ba ku in dai ni akan biyan buƙata ta ce, buƙata za ta biya. Ai rai ba a bakin komai take ba.
Iye.
Allah.
Hayya. Kwa bakwa bakwa cara bakwa cara bakwa bakwa.
To malam, sai mun haɗe.
To shikenan.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Gaskiya ne. Ah, Bakwa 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 cara bakwa cara bakwa bakwa. Kaya ka cara bakwa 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 cara bakwa cara. Kai. A wannan ta zo da magana. Kuma dama irin wannan shawara ita muke nema. Mu ba da shawara a karɓa samu biyan buƙata. Ai shikenan.
Abin da zaki ga ba na so in zo wannan wajen naku, unguwar nan taku da kayan sojoji. Saboda idan na shigo sai ka ga mutane suna ta cewa ga soja ga soja, su dame ka suna kallon ka.
To me idan ka shigo da kayan sojoji? Ai na ma fi son ma ka shigo da kayan sojojin. Kaga idan na aure ka, na zama matan soja. Kaga mata a garin nan sai dai su fara jin tsoro na. Duk inda na bi matan soja, matan soja. Ana ga matan soja, ga matan soja.
Mata labari. Haba Rabi, baki gane ni ba ne? Ki rabu da wannan garan a jawo ki zo mu soyayya.
Da Allah rufe min baki, kai wani irin mahaukaci ne, dabba kawai, wanda bai san abin da yake yi ba.
Na ce waye turo ka?
Kuma waye?
Na ce waye turo ka?
Kai waye?
Kai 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 kai, ya haka? Ya za ka dunkula hannu kai ta kifta muku tuwo? Ah! Baka na gajiya, sannan ku dai. Ya gida? Ko kuma kai an zo gurin zance kuma sai kuma ka dunkula hannu ka dinga dirka mai duka.
Ai abba, gara a dake shi din ne wannan din.
Me saboda me?
Ko mahaukaci ba zai yi abin da yayi ba.
Me yayi? Me yayi?
Ai ko mahaukaci ba zai yi abin da wannan
Eh, me yayi miki?
Baba, muna cikin zance kawai ya shigo tsakaninmu.
A'a, kai kuma ya zaka haka? Ai saurayi da budurwa na zance ba fantsamowa ake gaba ɗaya ba.
Ban gan shi ba ne baba.
To kaji bai ganka ba.
Yayi.
To tun da dai kai ne ka riga zuwa, kai haƙura da dare sai ka dawo. Eh, da daren Allah kai sai ka dawo.
Godiya nake baba. Ga wannan ka.
A a a.
Ba komai, ba komai baba.
To.
Yawa, godiya nake.
To madalla, madalla, a bai yawa. To ka je mana, da dare sai ka dawo. Da dare sai ka dawo.
Godiya nake.
Anya ko wannan ma dan garin nan ne ko wannan?
Wallahi na tsane shi.
Ke dan garin nan ne wannan kuwa?
Can shi ya sani.
Anya dan garin nan ne kuwa?
Abba.
Eh? Ba komai, ba komai. In daren yayi sai ka sake dawowa. Ko da ya riga ka sai kai min magana ne. Dan da ganin wannan yaron ba dan nan ba ne. Dan can ne, can gudowa yi.
Eh, dan yamma dan gaban ne. An fantsamo su suka sun zubo nan kuma nan zai zo ya dame mu. Ke kuma in budurwa na zance da saurayi ba da ba ake ba. Ha?
Abba.
Eh?
Idan ban ai kai kamata ka mun faɗa mai.
Na sani, amma ba lulluɓe ake jiki gaba ɗaya ba. Ki dinga dan batsal batsal haka nan da kowa yake wannan. Ha? Yaro, in gayan yayi ka zo ko da ya zo ka taɓo ni.
To, na gode.
Eh. Saboda ganin wannan dan yankin gabasa dan gaban ne.
Na gode baba, sai da safe.
Ba komai. In kin shigo ki rufe ƙofa.
Ni raina fa ya ɓaci.
Dan Allah kada ya bata maka rai. Wawa ne, bai san abin da yake yi ba. Ka gani hada abba na yana son ka.
Ai ni saboda mahaifin nan nake masifar sanki.
Da bara na shiga ciki sai ka dawo
To shikenan, na gode. Shikenan. Ai ya sa raina ya ɓaci. Amma wannan gayan inda yake yanzu ma neman shi zan yi duk inda yake.
Wallahi sai ka sake ni yau. Wallahi malam sai ka sake ni.
Wai kina da hankali, wace irin magana kike ne?
Ni dai wallahi sai ka sake ni yau. Ina magana, ina kake? Wallahi malam sai ka sake ni yau.
Wani irin bala'i ne wannan? Ha kawai muna zaune lafiya kice sai na sake ki akan me?
Ba ni da wani dalili kuma ban yi tunanin zan samo dalili ba. Son ka ne kawai ba na yi. Kai bari ma ka ji. Abokinka Haladu nake so.
Haladu?
Ƙwarai kuwa, ko kana tantama ne?
Ajizi ne, ya wuce ai. Ya wuce wallahi.
To gaskiya abokina, na ji daɗin wannan yafiyar da na samu daga gare ka. Hakika na yi farin ciki sosai. Wannan to akan hanya ta ne na tsaya a wajen sai da waya.
Eh.
Na ga wannan ta dace da mace. Kalar mata ce wayar, shine sai na sayo ka ba wa matarka.
Matata?
Eh.
Wannan?
Eh.
Dai wannan wahala haka?
Ai ba ai yi wa kai ne, ba komai. Yi wa kai ne.
Dan dashi. Kalar kuma mata ce.
Kalar mata ce, sai ka ba matarka ka ce in ji ni.
Kai, abin yayi kyau.
Sai a bata da
Insha Allah zan isa mata kuwa.
A ce ina gaishe da ku.
To in Allah da za ta. Na gode. Salamu alaikum. Wallahi na dawo, shi kina ciki. Haba Zainab, wannan wani irin gurgun tunani ne wannan? Ya za a yi mutum ya min kyauta ki mayar masa?
Ai ba laifi ne ba, kyauta ce ya mun kuma na mai da kyautar. Ai ya kamata ka yi tunani, duk garin nan ba ka da wani maƙiyi wanda ya wuce Tanimu. Mutumin da zai iya kashe ka idan ya samu daman haka. Na tabbata akwai wata manufa da ya sa shi ya haka. Sai da na tabbatar da haka sannan na tura wa matar waya a ce in ji ni. Kakkai saurin yarda da abokin gabanka.
Kin yi tunani, amma ya aka yi kika san haka?
Ranar da na ce maka zan je gidan kitso, fitowa na kenan daga cikin gida sai na gan shi yana tsaye. Muka gaisa da shi. Ya ce min ina za ni, sai na ce mishi gidan kitso za ni. Juyawa na ya dinga kallo kallo kallo. Ranar ma har kusan faɗuwa ya yi.
Shikenan. Bari shiga ɗaki. Ka ji abin da ya faru tsakanina da shi.
Kuma wallahi in ya sake sai na aure ta.
Ka gaskiya amma tuni bai kyauta ba.
Wannan hali ne irin na dabbobi da jakai. Mutum yana abokina amma ya nemi matata?
Gaskiya tuni bai kyauta ba. Gaskiya haka ne, to zan je in same shi. Zan je in same shi gaskiya, zan je in same shi. In zo ku zo ku sasanta kanku gaskiya. Bai kyauta ba gaskiya.
Zai dai fi.
Gaskiya bai kyauta ba.
Malamin mata, malamin mata, malamin
Kin iya gasa kullu. Alkur'an kin iya gasa kullu. Wai? Lalle.
Da daɗi kenan.
Haba.
Kana ji ko?
Mm.
In dai buƙata ta za ta biya, na ci gaba da mallakar mijina, to babu abin da ba zan iya yi maka ba.
Mm. Iye? Kaddatu kenan. Ai na ga alama. Ni ko na ga alama. Domin duk daga gashin kaza daga na gane abin da kika faɗa haka yake. Gaba ɗaya gundun ba kin gashe shi haka sai da ya kamata. Gaskiya ne. To na abin da ke so da ke Hannatu. Kina ji na? Tunda an kai ga haka. Kawai. Ko kuwa? Allah wallahi. Kina ji? Tashi zaki Hannatu. Kina ji? Yanzu abin da ya rage. Tashi zaki Hannatu. Mu shiga daga daka. Mu je in nuna miki duk sauran ƙarshen aikin da ya rage. Mu kuma mu shirya abin da ya kamata shikenan ki tafi. Aiki ya kamata.
Mu shiga ɗaka. Me kuma za mu je mu a ɗaka?
Ya za ki dinga abu sai ka ce wata ba wayayya ba. An fara abin nan rimi-rimi da ke saboda Allah. Na je na ji ga magunguna, aljanu sun zo sun kewaye magunguna sun fara kawo ɗauki. Ke kuma idan aka gabatar da aikin nan za ki samu biyan buƙata. Za ki mallaki mijinki. Za ki samu abin da duk kike nema. Duk abin da kika ce shi za a yi. Amma ba zai samu ba tukunna sai kin ba da haɗin kai an shiga daga ɗaka. An ƙarasa aikin da ya kamata shi kenan. Eh shi kenan ke kuma kin samu biyan buƙata. Eh daga nan har yau matanadi in gaya miki mijinki sai dai ki dinga jansa yadda kika san raƙumi da akala haka zaki ja shi. Shikenan kurin. Hannatu kenan. Kayya a'a. Taso taso Hannatu Allah haba.
Ke fa dole ne fa duk taurin kanki sai kin koma wajen malam mai nasara. Dan ba za mu zauna muna ganin ki cikin rashin lafiya ki ce ba za ki koma wajen malam mai nasara ba. Dan neman lafiyarta.
To yanzu Rabi, in ban da abinci, mutumin da ya ce zai taimaka miki da addu'a kuma ki ce ba za ki je ba. A'a, ki daure Rabi, ki haƙuri. Kin ga fa yadda suke ki ya fara lalacewa. Haba.
Babu shakka malami ne, malamin malamai, mai mai da budurwa bazawara, ya mai da matan aure karuwa. Na gwammaci mutuwata da a ce na koma wajen malam mai nasara.
Rabi, ki yi haƙuri ki koma tunda mahaifiyarki tana son ka.
Wallahi na rantse da sarkin da ke busa min numfashi. Umma, da na san haka za ku mai da tarbiyyata, da na kashe kaina tun ina karama.
A kashe kai.
Saboda malam mai nasara ya zalunce ni.
To, Rabi yaya? Kin dai ji bayani na. To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi malam ban taɓa yi ba. Kuma idan har ka min haka, ka fitar da ni daga cikin layin 'yan mata, ka jefa ni cikin wani hali.
Yanzu kin ban da abin ki Rabi? Me ya kawo duk wannan magana saboda Allah? Magana ce ake yi ta aljanu. Aljanun sun bi sun dabaibaye ki.
Ba ta inda ba su shiga jikinki ba wannan aljanin. Gabas da yamma ko da arewa ta sama, ba ta inda ba su shiga. In aka bar su bakakken aljanu ne. Daga nan sun dinga jan ki kenan girra sai sun kai ki Iraki. Amma ni yanzu shi yasa ake ce mai nasara. Ke biki taɓa jin an yi takin an ce mai nasara mai fidda aljanu ba? Ni ne fa. In kika ba da haɗin kai daga ni sai ke, ba wanda ya san me ake ciki. Kin sai ki gana kora aljanu daga cikin ki. Kuma shikenan, wani menene wani abin surutu a ciki?
Daman shi yasa kama iyaye na ƙaryan cewa ina da aljanai. Me yasa kuke saka rigar mutunci kuke lalata al'umma, sannan kuke fakewa da haka kuke halakar da mutane?
Duk da yanzu ni ba wani magana da ke buƙata ba dai, kin dai ji bayani na kurum. Hey.
Ka yi haƙuri malam, idan na mutu sai kai duk abin da za ka yi da gawata, amma ba ni ba. Saboda haka malam, ka tashi ka buɗe min ƙofa in fita tun kafin in maka ihu.
Ke Rabi, ke Rabi. Mu kullum ƙofar na hannuna, ba kuma za ki iya haurawa ba. Kaza Allah, ka ga yarinyar in na bata fa na babban za bari ka gani. Mu za ta wa aikin banza, ba gidana ba ne. Ina Rabi?
Yanzu wannan shine malami a wannan zamanin, malamin da bai san komai ba sai aikata fasadi a doron ƙasa. Kai umma.
Inna lillahi ilaihi raji'un. Wannan malami akwai ɗan yarinya.
Lallai malam mai nasara ya cuce ni kuma ya ci amanata.
Ke kan bishe musu mata, matan mutane. Tsinan ne. Ai.
Lallai malam ya cuce ni.
Dan yari, dan yari ne wannan malami. Billahi la ilaha illa huwa. Dan yari ne.
Dr. Result ɗin matan nan ce da ta haihu ɗan ya zo baya. Eh, result ɗin ta.
So ka aiwatar da duk wani bincike da ake buƙata a game da ita ko?
A na aiwatar komai, jikinta ya yi ƙwari sosai.
To shi kenan, Allah ya ba mu sa'a. Haka muke so ku riƙa kula da dukkan wasu mara lafiya da aka kawo mana. Sakamakon amana ne a hannunmu.
Ina tsammanin zai kai wata 6. Domin akwai wasu magunguna da aka bani nake kansu kuma ban gama shan su ba.
Ikon Allah. Wato haka ainihin Allah subhanahu wata'ala yake al'amuransa. Ko ba gaskiya ba? Ita dai cuta ba mutuwa ba ce. Ana so a tarairaye shi. Sannan a riƙa kula da shi wajen shan magani a koda yaushe. Baiwar Allah, a sakamakon ainihin bincike da muka gudanar da kuma 'yan gwaje-gwaje da ya kama mu, wato an samu ainihin cutar nan mai karya garkuwar jiki a tare da ke.
Ni? Inna lillahi.
Kai kuma iya bincike da gwaje-gwajen da muka yi, ba mu same ka da komai a tare da kai ba. Insha Allah sai dai kuma ka riƙa zuwa a kan lokaci gwaje-gwaje domin a warware wannan matsala.
Ha malam, mijina ne fa.
Ya hakika. Wannan magana ita ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai ina son ka gaskiya, haka nake ƙaunar ka.
Sai ki ne kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na cuci.
Kaina a cikin bala'i. Mai Nasara ya cuce ni. Na ci amanan mijina. Mai Nasara ya saka ni a cikin masifa. Ya janyo min bala'i. Allah, kai ka san yadda za ka yi da ni. Ya Allah, ka kawo min ɗauki.
Amin wa alaikum salamu. Wane ne?
Sallau ne! Ɗantani yana nan?
Eh, yana nan.
Sallau da ke kira na.
A'a, dawo dawo. Lafiya ake neman ka?
Baba, Sallau ne fa.
Na raba ka da bin sallau ɗin nan, na raba ka da bin sallau ɗin nan ko? Me naka na bin wani sallau? Eh? Da kaman kai yaro ne sai in ce ƙuruciya ce take ɗiban ka. To me naka na bin wani sallau?
Yanzu baba, saboda Allah kuma shikenan Sallau din yana taimaka min. Wani lokaci yanzu ran nan wannan kazar da na kawo nan kika barar da ka ba shi mun hanya na siya ba.
To ni da na san ta sallau din ce ma da ba mu ci ba.
Gaskiya ni saboda Allah da Annabi shikenan yanzu duk makwabta suna jin mu. Ki ringa daga murya akan Sallau din yanzu taimakon da yake mana yanzu ke ba ki gani.
Wane irin nema ne wannan? Ni ba na son irin wannan neman. Na cutar jama'a ba na buƙatar sa. Ban yadda ba.
To cutar da mu yanzu muka cuta saboda Allah. Mu cuci kowa ba. Sallau ina zuwa. Ni bari je same shi ba ni
Kar ka bi sallau, kar ka bi sallau.
baba, ni yanzu ba ce ba zan wallahi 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 sai na je na same shi.
Ka daina bin sallau ɗin nan. Ka daina bin sallau mai sallah mutane, ka daina.
Wallahi sai na same shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sallau, wannan sallau mai sallah mutane. Na ce maka ka rabu da sallau ɗin nan. To me amfanin wani bin sallau? Kai ma ka zama mai sallah mutane.
Wallahi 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 sai na fita. Haka ake yi. Yawa Sallau an tani.
Ya gari?
Baka ji muna haina da baba ko?
Na ga na jira, na jira, na jira. Amma shiru nake ji.
Irin wannan. Baba ta yi ta faɗa abin take faɗa daban abin take kullum ita rigimar ta kenan. Wa wani kada zo samu Sallau kada ni to saboda Allah baba da duk taimakon da kake mana baba ba ta gani.
Baba kenan. To me take nufi?
To ni ne sani mata?
Ya take so a yi mata?
Haba. Ainihin Sallau babu abin da ya dame ni yanzu, ni abin da nake buƙata kawai so nake yi ni ka koya min wannan sana'ar.
Ɗantani. Eh. Eh.
Dan wallahi in dai ka koya min wannan sana'ar to samu zan tsallake kawai in dage ni man.
Eh. To Ɗantani, in banda abu irin naka. Wannan abin da kake gani, me baka sani ba a ciki?
A'a Sallau, ai ba nan aka tsaya ba kurin akwai dan baje wannan da ake ni bana gane me kake ni.
Wannan aiki bugun ƙasa ne.
Yawa.
Kuma wannan ayin da nake tare da kai, shi ma kuma zan nuna maka.
Eh. Ka ta ji ba.
Ba za ta ji ba.
Mutum haka kasa. To yanzu ya za a yi?
Ana nesa Ɗantani.
Eh, ni a shirye nake.
Ka fi ƙarfin komai a gurina.
Yawa.
A yanzu haka daidai nake da kamar je in koya maka.
Iye?
Sosai.
In bi gida?
Eh.
Mu tafi. Billahi lazi mu je. Sallau kenan. Ai na ga maka.
Ki haƙuri.
Umma, kin cuce ni.
Rabi, ki haƙuri malam.
Malam, malam. Umma, ashe dama akwai zamanin da iyaye suke kin ƴaƴan da suka haifa da kansu.
Da ba komai ne ya janyo min wannan masifa ba irin son zuciya irin tawa. Masifa ba irin son zuciya irin tawa.
Umma, ko ba ke kika haife ni ba ne? Umma, kin cuce ni.
Rabi! Rabi!
Assalamu alaikum. Ya Allah, lafiya? Lafiya? Inna lillahi. Wayyo idona. Allah ki taimake ni. Malam, malam.
Wanda bai ji bari ba, ba zai ƙi jin
Dan Allah malam ka tashi. Malam, ido na. Dan Allah ka tashi malam.
Mata ku ji tsoron Allah ku tuba.
Malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo ido na. Jama'a ku taimake ni.
Malamin mata,